To ya ku ƴan uwana musulmai masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na baya a bayani akan ɗaukakan silsilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A inda idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya mun bayani akan cewa shin daga mai Allah ya halicci manzon Allah? Muka ji Allah ya halicci manzon Allah ne daga haske. Muka faɗa hadisin da zai ƙara tabbatar mana da cewa daga haske aka halicci manzon Allah. Muka faɗa cewa hadisin Jabir da ya zo. Sannan baya haka muka yi bayani akan cewa Allah subhanahu wataala ya amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamanin shi. Shin a wani zamani ya zo? Duk ajiyar muku bayani akan zamanin da manzon Allah ya zo. To sai ba mu ƙara kinku ba, mun tsaya a mene a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawo muku wani baiti wanda Imam Busiri ya faɗa, wanda mu gama muku wannan saboda ƙarancin lokaci muka tsaya a nan. To a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya a bayani akan ɗaukakan silsilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da farko dai ya ku ƴan uwana musulmai, bayan mun ji cewa Allah subhanahu wataala ya za kasance ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanuhu, zamanin manzon Allah, sannan sai Allah subhanahu wataala ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne addininsa, cewa bayan ya zo a zamanin ƙarshe, to kuma da wani addini aka aiko su? Sai Allah ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da addinin Islam, da addinin musulunci Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kuma addinin musulunci ita ce kaɗai wanda Allah subhanahu wata'ala faɗe ta cikin Alƙur'ani girma cewa mene Allah subhanahu wata'ala ya ce inna dina inda Allah islam, cewa mene Allah ya ce mene al-islam ita ce musulunci. Allah ya faɗi wani addinin ba, sai dai islam ɗin, ita wannan addinin musuluncin wanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Kuma wanda ita wannan islam ɗin ta kasance, islam ɗin ta kasance ita ce da ita ce aka samu mene assalam, sallama, islam. Daga nan ne aka samu wannan sallama daga islam. Wanda kuma islam ɗin ta kasance tana da cikin mene gaisuwa yan aljanna, wanda yan aljanna za su yi ta a cikin aljanna, wannan sallama kuma wanda aka samu ta daga mene, aka samu ta daga addinin musulunci kenan. Wanda kuma ita wannan sallama wanda aka samu ta daga islam, hadisi ya zo cewa mene hakika Allah subhanahu wataala ya ba ma manzon Allah abubuwa uku wanda ba a ba kowane annabi ba, sai dai mutanen manzon Allah kadai. To shine mene Allah ya ba mutanen manzon Allah sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Masallaman nan daga ita aka samu salam wanda aka ba al'umma manzon Allah, ba kowace zamani ba. Na farko kenan. Sannan baka Allah sai ba ma mutanen manzon Allah, jama'an manzon Allah, al'umma manzon Allah kenan, mene faɗin amin. Na biyu kenan, cewa falalan amin ɗin nan da Allah ba su, na cewa ba su suke addu'a ba, mutum ke addu'a, amma kai saboda falalan amin ɗin da kake cewa kai ma za a haɗa da kai. Amin kake cewa, amma kai ma ana cewa kai ma kai na kana da shi. In gani al'umma manzon Allah ne kadai Allah ya ba su wannan amin ɗin. Na uku kuma tsazaran Allah subhanahu wataala ya ba ma jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne sahun mala'iku, dan suna sallah su kadai, to mala'iku ba suna bayan su ma suna bin su zami. To al'umma manzon Allah ne kadai Allah subhanahu wataala ya ba su wa'annan abubuwa uku. To fa ita ce daga wannan abubuwan wanda aka ba kowane annaba ba, ita ce da ita ce aka samu wannan islam din, addinin musulunci kenan, wanda Allah ya faɗe ta cikin Alƙur'ani cewa inna dina inda Allah islam, addinin musulunci kenan. Sannan bayan mun ji bayani akan cewa addinin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ita ce addinin musulunci. Sannan shin Allah subhanahu wataala ya kasance su ma al'umman manzon Allah, sai da Allah ya zaɓa mishi al'umman shi. Sai mu Allah ya ba su addinin musulunci, to shin wasu irin al'umma ne? Irin sauran al'ummai ne ko kuma ba irin su ba ne? Kuma su ga irin addinin da aka ba su. To hakika al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance su ne ummatul islam, mafifitan al'umma, wanda kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa mene Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhum al-mu'minuna aktharuhum al-kafirun fasiqun. Cewa mene Allah subhanahu wataala ce kuntum khayru ummatin, cewa mene kun kasance ku ne mafifitan al'umma, al'ummatai. To wayanda wayannan al'umman da Allah ce su ne mafifita, to fa su ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wataala ya ce mafifita, to su ne ai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gani sai da su ma al'umman sai da Allah subhanahu wataala ya zaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sheikh Muhammad Abadamasi ya faɗa a cikin littafinsa wanda ake shanta da Basmasi, wanda ake mata kinaya da cewa banan da mani kabarin, inda ya ce ne fa ummatuhu fi dhikri hum khayru ummatin wa millatuhu samha wa hiya khayru ummatin wa sayyidina man nala ashrafa rifa'atin wa sharafa al-ali ila kulli qutbatin كل رفيق عند كتبتهن حتى cewa mene hiya khairu ummatin, cewa millatuhu kamar yadda ya faɗa cewa fa ummatuhu fi zikri hum khairu ummatin, cewa mene ya ce khairu ummatin su ne mafifiyayyen al'ummai. To wayannan mafificin al'umman to su ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma shi ma mun ji abin da Allah subhanahu wataala ya ce mene Allah subhanahu wataala ya ce kuntum khairu ummatin, mafifitan al'ummai. Shi ma malam wanda ya littafin badan da malam kabarin malam Badamasi shi ma ya ce mene fi zikri hum khairu ummatin, al'umman dai manzon Allah su ne khairu ummatin, mafifitan al'ummai. Dukkan al'ummai su ne mafifita a cikin sauran al'ummai. Kuma cewa su ma sauran al'umman sai da Allah fifita su, al'umman manzon Allah sai da Allah fifita su, sai na Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'annan al'umma. Sannan bayan haka ba mun ji cewa Allah subhanahu wataala ya ba amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu al'umman shi, sannan ma haka sai Allah subhanahu wataala ya ba amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sahabbansa. Ta kowane ɓangare Allah subhanahu wataala sai dai zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa. In ta ɓangaren ka zo ne ta ɓangaren kai kana da ilimi, akwai masu ilimi. To a nan za mu dakata a bani akan Allah subhanahu wataala ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sahabban shi. Inda saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. Fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma malaman da alkhairi, sannan kuma Allah ya saka ma iyayen da alkhairi. Inda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.